Sa'o'i kaɗan bayan shugaba Macron ya sanar da shirin ɗauke jakada Sylvain Ite daga Yamai, majalisar CNSP ta bayyana matsayinta a kai. A wannan sanarwa, mahukuntan ƙasar ta Nijar sun ayyana ranar ta jiya Lahadi a matsayin ranar murnar buɗe sabon babi a yunkurin ƙwato 'yancin kan Nijar. Lokaci ne mai cike da ɗimbin tarihi saboda yadda yake fayyace niyya da jajircewar al'ummar wannan ƙasa, abin da ke nufin sabuwar tafiya ta kama hanya a hulɗa irin ta darasa juna, a cewar CNSP. Ficewar jakadan Faransa daga Nijar da maganar kwashe dakarun ƙasar 1,500 abubuwa ne da al'umma ta shafa lokaci mai tsawo tana gwagwarmaya a kansu, inda tun a ranar 2 ga watan Satumba mazauna birnin Yamai suka tare a ƙofar sansanin sojan Faransa don an karar da su shuɗewar wa'adin da majalisar CNSP ta ba su. Jami'in fafutuka ta yanar gizo Bana Ibrahim, wanne ya bayyana farin ciki game da abin da ya kira galaba akan Faransa, ya jaddada aniyar ci gaba da wannan mataki na matsin lamba.
Abin da shi Macron da ya ɗauka, domin muna jira mu gani ya ɗauki dakarun shi sun bar ƙasar ga. In ba mun ga wannan abu ne, har yanzu muna bisa kan niyan da muka ɗauka na cewa za mu ci gaba da gwagwarmaya na ganin cewa ƙasarmu ta samu incin kanta, tunda mun san ƙasar ga tamu ce, ba ta Faransa ba ce, ba ta Emmanuel Macron ba ce.
To koya masu sharhi akan al'amuran tsaro ke fassara canjin ra'ayin da aka samu daga gwamnatin Faransa? Mustapha Abdullahi masani ne a fannin diflomasiya da sha'anin tsaro.
In ka lura, ita Faransa ko ina ayan Allah wadan da abin da ta yi, kuma wannan taro da aka yi na shi Majalisar Ɗinkin Duniya, ka gani duk kowace ƙasa ta Afirka da Rasha da menene sun yi mata hannunta mai sanda. To ka san dan ne a samu zaman lahiya, dole ne shugaban ƙasar Faransa ɗin ya yi haka. Amma in mulkin farar hula ya zo, yana yiwa a sake wani salo cikin mu'amala tsakanin Nijar da Faransa. Ai ba ana nihi ba diplomasiya ta tsaya, amma wannan fannin ne ka san da abin da hankuri bai ba da ba, faɗa ba zai kawo shi ba.
A shekarar 2015 ne Faransa ta fara girke dakaru a jamhuriyar Nijar bayan la'akari da yaduwar ayyukan ta'addanci daga arewacin Mali zuwa sassan jihar Tilaberi, wanda ke barazanar mamaye yankin Sahel. Haka kuma yanayin tsamin dangantakar da aka shiga a tsakanin shugaba Macron da sojojin juyin mulkin Mali ya sa Faransar girke wani ɓangare na sojojinta kan iyakar ƙasashen biyu ta ɓangaren Nijar a bara. A wani abin da ke kama da ci gaban takun saƙa, majalisar CNSP a takardar da ta aike wa hukumar sararin samaniya ta ASECNA ta ɗauki matakin hana wa jiragen Faransa na farar hula da na soja ratsa sararin samaniyar Nijar da nufin tsaurara matakan tsaro.